Kun ka ji mai girma gwamnan jiha ya faɗi. Tun watan da ya huce na Avril, ina jin wata na huɗu kenan na wannan shekara 2026, mai girma gwamnan jiha ya kira dukkanin gérants na station da dukkanin manya-manyan magabata na jiha saboda a yi musu bayani game da abubuwan da suke yi game da matsaloli da muka samu na ƙarancin mai. Ƙarancin man nan abu ne wanda kowa ya san a nan da cikin wannan jiha tamu ta Agadez abin da ya kawo shi, saboda irin man da muke samu da irin yadda muke ba da shi, kowa ya san ba mu da matsala tashi. Da shike wasu abubuwa sun shigo, shi ya kawo wannan matsalolin. Saboda haka gwamnan jiha ya tunatar da mutane tun wancan lokaci ga abubuwan da ake yi waɗanda an sani, kuma ga matakin nan da za a ɗauka, kuma ga abubuwan da aka ce su yi. Daga cikinsu akwai sawa kamera, saboda in akwai wasu 'yan abubuwan da ake yi ana a bincika. To yanzu bayan wata 3, ranar Lundi da ta gabata, 13 ga wata na juillet ko, mai girman gwamnan jiha ya sake kiran mutane waɗannan gérants kin da mu da dukkanin sauran magabata, saboda a yi raskwana game da abubuwan da aka yi magana da abubuwan da an ka sa musu su bi ƙa'idojin. In sun bi su, an samu da dama daga cikin station waɗanda sun sa kamera kinsu, wasu bai su sa ba, an ɗan ƙara musu délai, da kuma irin abubuwan da suke yi, wasu sun gyara, wasu ba su gyara ba. Sabili da haka gwamnan jiha ya ƙara jan hankali nasu da mu da dukkanin waɗanda ke cikin irin waɗannan abubuwa, cewa fa dukkanin wanda an ka kama da laihi cikin irin waɗannan abubuwa ba zai ji ba daɗi. Sai gashi bayan kwana 3 zuwa 4, wata daga cikin station, duk da yake suna da yawa fa, suna da yawa masu yi, gashi an kama shi da irin wannan aika-aika cikin station guda, a samu kusan 3000 litres waɗanda aka cika da bidunna, wanda in an diba ga ini abin da ake ba su ba zai huce 10 000 ba ko 12 000. Kun ga a taƙaice ɗaya daga cikin uku ko huɗu daga cikin abin da aka bashi kai tsaye ya zuba shi cikin bidunna. Kuma wannan abin da aka kama ne, tana yiwuwa gabaki ɗayan abin da ake bashi ma ko rabin shi gabaki ɗaya cikin wannan bidunna ne shike ba da. Da sahen nan ma akwai wanda ya ce min ku ƙara ƙarfafa gabas kin nan fa, wannan zone kin na gabas. Mahi akasari station ba su ba mutane sai masu bidunna. Kun ji mai girma gwamnan jiha ya faɗi, jika 1 ake ba su akan kowane bido na 25. Kenan in na 60 ne shi na iya kai jika 2 ko jika 2 da rabi. A taƙaice dai an yi wannan, kuma waɗanda sun kai hukuma tana nan za ta kama su. Waɗanda suka ji su ji su gani, abun nan ba wasa ba ne, ana tsaye a kai kuma za a ci gaba insha Allah. Wannan ina ganin shine a taƙaice abin da gwamnan jiha ya ce. Shi na kira ga dukkanin mutane da mutanen farar hula da 'yan société civile su kama bisa kan wannan yaƙi da ake yi na fraud, saboda yaƙi ne na ƙasa, yaƙi ne na kowa da kowa. In an kama talakawa sun samu mai irin yadda suke buƙata, wannan abu ne wanda kwance hankalinmu ne mu duka. Wannan shine abin da zan iya cewa a taƙaice.